Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ya halatta manyan mutane maza su riƙa koyar da matan aure? Mutumin da yake shan giya ya faɗa ruwa ya mutu, shi ma ya yi shahada? Menene hukuncin mata masu haɗa ɗa da ubansa domin ya tsane shi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To kamar yadda muka saba, Malam zai fara yi mana tambihi dangane da kyawawan halaye. Inda a yau Malam zai yi mana bayani akan kyakkyawan hali na huɗu, wato ikhlasi, yin aiki dan Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Abin da ake nufi ikhlasi shine kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala da nufi a cikin duk wata ibada. Duk abin da za ka yi, ka nufi Allah kawai. Daga cikin magabata wani yana cewa a yi aiki don Allah kawai, ya zama babu wani mutum da yake da rabo a cikinsa in ba Allah ba, shi ake kira ikhlasi. An yakuna al'amalu lillahi ta'ala, la nasiba li ghairillahi fihi. Ya zama aiki na Allah ne kawai, ba wanda yake da rabo a ciki in ba Allah ba. Wani ce ifradul haqq subhanahu bil qasd fi ta'a, kaɗaita Allah da nufi a cikin biyayya. Wani ce tasfiyatul amal an mulahazatil makhluqina, mutum ya tace ya tsarkake aikinsa ga barin ba sai wani ya gani ya ce kayi daidai ba. Tasfiyatul amal min kulli sha'iba, mutum ya tantance ya tsarkake aikinsa daga dukkan abin da zai gurɓata shi ko ya lalata shi ko ya kawo masa cikas. Mai ikhlasi shine wanda bai damu ba, matuƙar zai yi abu wanda zai ja masa yarda Allah, ko da duk duniyan nan za ta ƙi shi, inda ya yi daidai da abin da Allah yake so, ba shi da matsala. Haka ko da duniyan nan gaba ɗaya za ta so shi, in dai abin da yake yi na saɓan Allah ne, to ba zai yi shi ba. Da haka shi Allah kawai yake kallo, Allah kawai yake nufi, Allah kawai ya sani, kuma Allah kaɗai yake kaɗaitawa da bauta. Ikhlasi yana cikin dalilin da mutum zai samu tsira idan yana da shi ranar alkiyama, komai ƙanƙantarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya zama lahira ce babban burinsa, sai Allah ya sa masa wadata a zuci, ya tattaro masa al'amarinsa guri guda, kuma duniya ɗin ta biyo shi ko da ba ta so ba, dole sai ta zo gurinsa. Wanda kuma ya zama duniya ce burinsa, sai Allah ya sanya talauci a tsakanin idonsa, ya watsa masa al'amuransa, ko ba abin da zai samu a duniya sai wanda Allah ya kaddara masa. Ikhlasi shine asasi na karɓar duk wani aiki. Duk aikin da babu ikhlasi a ciki, Allah ba zai karɓa ba. An tambayi wani malami menene ikhlasi, ya ce abin da ake kira ikhlasi shine ka nufi Allah da aikinka kuma ka yi shi yadda Annabi ya koyar. Ce duk aikin da ya rasa abu biyu, to wanda ya shi ya yi asara. Aikin da ba a yi shi don Allah ba, ko ba a yi shi akan koyarwar shari'a ba, to an yi asara. Da haka ya ce mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda yake aiki don Allah kuma yadda shari'a ta koyar, wannan shi kaɗai ne ya tsira. Akwai wanda yake yin aiki don Allah amma ba haka shari'a ta koyar ba, wannan ya yi asara. Akwai wanda yake aiki yadda shari'a ta koyar amma ba don Allah ba, wannan ma ya yi asara. Wanda ya fi su asara shine wanda aikinsa ba don Allah yake ba ko ba yadda shari'a ta koyar ba. Ma'ana bai samu muwafaƙa a niyya ba, bai samu muwafaƙa a aiki ba. Aikinsa ya ɓaci ta ɓangaren niyya, sannan kuma aikinsa ya ɓaci ta ɓangaren aiki. Ikhlasi da nufin Allah da aiki kawai shine maganin riya, kuma abin da riya yake jawo riya, mutum ya zama yana nufin samun duniya da aikinsa na lahira, ta hanyar yabo ko girmamawa ko samun kuɗi ko samun matsayi ko samun wani abu wanda burinsa kawai shine duniya. Da haka ne ikhlasi shine abin da zai ba mutum tsira, shine abin da zai ba mutum ɗaukaka da girma, shine abin da zai ƙara wa mutum daraja a wajen Allah.
Ikhlasi yana shiga cikin tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bawa ba zai ce la ilaha illallahu ba da ikhlasi a cikin zuciyarsa sai an buɗe masa ƙofofin sammai gaba ɗaya, har sai wannan kalma tasa ta kai zuwa ga al'arshi, matuƙar ya nisanci kaba'ira. Sannan ikhlasi a cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce babu wani bawa da zai yi sujjada ga Allah sujjada guda ɗaya sai Allah ya ɗaukaka masa darajarsa, ya kankare masa zunubinsa. Ikhlasi a cikin azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya azumin Ramadana yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa. Ya ce kuma wanda ya azumin rana ɗaya saboda Allah, Allah zai nisanta fuskarsa ga barin wuta shekara 70. Ikhlasi a cikin ƙiyamun laili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya tsaya ya yi tsayuwar Ramadana yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa duk abin da ya wuce na zunubinsa. Ikhlasi a cikin san Allah da sadaka ga barin haram, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bakwai za a sa su a inuwar al'arshi ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Shugaba mai adalci, matashi da ya taso a cikin bautar Allah, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, ba shi da wani buri sai gina masallaci, sai raya masallaci ta hanyar ibada da raya masallaci ta hanyar kashe masa kuɗi. Da mutane guda biyu da suka soyayya don Allah, suka haɗu don Allah, suka rabu don Allah. Da wani mutum da wata mata kyakkyawa ma'abociyar daraja da kyau ta kira shi zuwa ga aikata saɓo, ya ce yana jin tsoron Allah. Da mutumin da ya sadaka ya ɓoye ta har hannunsa na hagu bata san abin da hannunsa na dama ta bayar ba. Da ko mutumin da ya tuna Allah yana shi kaɗai har ya zubar da hawaye. Ikhlasi zuwa ga masallaci, ikhlasi don fita zuwa ga masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce sallar mutum a cikin jam'i ta fifici sallarsa a cikin gidansa ko a kasuwa da ninki 25. Wannan shine idan mutum ya yi alwala, kyautata alwala, ya fita zuwa ga masallaci, ba abin da ya fito da shi sai sallah, ba zai yi taku ɗaya ba sai Allah ya ɗaukaka masa daraja, sannan ya sarya masa da zunubi. Ko mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a matuƙar yana gurin da ya sallah, suna ya Allah ka yi masa salati, ya Allah ka ji kansa. Ko mutum ba zai gushe ba a cikin sallah matuƙar sallah yake jira. Ikhlasi wajen neman shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya roki Allah shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin wanda suka yi shahada ko da ya mutu akan tabarmarsa. Ikhlasi a cikin bin jana'iza, wato rakiyar jana'iza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya raka gawan musulmi zuwa mai makabarta yana mai neman lada, yana mai imani, ya kasance tare da shi har aka gama binne shi, zai dawo yana da lada kamar ƙiraɗi guda biyu, kowane ƙiraɗi ya kai girman dutsen Uhudu. Wanda kuma aka yi masa sallah, aka yi sallar gawa da shi, bai tsaya an raka shi makabarta ba, to zai samu lada ɗaya ne wanda girmansa ya kai girman dutsen Uhudu. Ikhlasi yana shiga har cikin tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutumin da ya kashe mutum 99, kuma ya zo yana neman mafita, ya gamu da wani mutum ya ce Allah ba zai maka gafara ba, ya ƙarasa 100 da shi. Ya je gamu da wani malami ya mata tambaya, ya ce ba wanda zai shiga tsakaninka da Allah ko ya shiga tsakaninka da tuba, ka bar wannan garin, sabo ya yi yawa, ko ka tuba ma za ka iya komawa. Ya yi hijira, ya kama hanya, ya mutu a hanya. Mala'ikun azaba da rahama suka zo, kowa yana so zai karɓi ransa ko zai karɓa, wannan yana cewa a kai shi wuta, wannan yana a kai shi aljanna. Allah ya turo wani mala'ika a sura ta mutum, ya zo ya ce to a auna inda za shi da inda ya fito. Saboda haka sai aka ga ya fi kusa da inda za shi fiye da inda ya fito, don haka aka ba mala'ikun rahama suka kai shi aljanna saboda ikhlasinsa da kuma kyakkyawan niyyarsa a cikin tuba. Gashi bai aikin kirki ko ɗaya ba, amma gashi ya samu lada saboda ikhlasinsa. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu da maganganunmu da kuma niyoyinmu.
Amin ya Allah. Akramakallah, za mu fara wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi a wannan lokacin da tambayar da ta fito daga Mansur da ke Fala a ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, da yake cewa malam, ya halatta manyan mutane maza su riƙa koyar da matan aure?
Shi neman ilimi wajibi ne akan maza, wajibi ne akan mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi, wannan ya haɗa mace ya haɗa namiji. Saboda darajar da ilimi yake da shi da kuma martabarsa a cikin addini.
Na farko cikin abubuwan da Allah ya fara halitta akwai alƙalami, kuma ya ce wa alƙalamin nan ya yi rubutu. Na biyu, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam ya ba shi manya-manyan darajoji. Daga cikin darajojin, Allah ya sanar da Annabi Adam ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Da wannan ilimi ne Annabi Adam ya tserewa mala'iku. Na uku, da aka tashi wa Annabi wahayi, an saukar masa da Alƙur'ani mai sura 114 mai aya 6,000 da maitan da 14. Ayoyin farko da aka fara saukar masa guda biyar suna magana akan ilimi, wato iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. A cikin waɗannan ayoyi guda biyar an faɗi abubuwa guda shida da suke da alaƙa da ilimi. An faɗi kalmar alƙalami sau ɗaya, an faɗi kalmar iqra sau biyu, an faɗi kalmar ilmu sau uku, wanda ke nuna darajar da ilimi yake da shi, wato da karantawa da rubutawa, da rubutawa da karantawa. Sannan Allah ya ce wa Annabi, ka nemi ƙara maka ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Da aka ba mu da saɓani cewa wajibi ne a kan mu mu maza mu nemi ilimi, wajibi ne akan matanmu su yi ilimi, wajibi ne akan ‘ya'yanmu su yi ilimi. Domin yin ilimin mu mu ukun gaba ɗaya, iyaye mata suna karatu, maza suna karatu, ‘ya'ya suna karatu, shi zai kawo da jahilci a cikin al'umma. Domin iyaye mata su suke haihuwa, su suke fara sanin yaro, su suke fara ganinsa, su ne makarantar farko da mutum ke fara koyon ilimi a kai. Wannan ya sa mata suka yi ƙungiya a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulallah, maza sun kwashe ilimi, saboda haka muna so mu ma ka ba mu rana da za ka dinga karantar da mu. Manzon Allah ya sa musu rana ta musamman da yake koyar da su ilimi. Da haka wanda ya fara kafa makarantar matan aure a tarihi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Ilmi, shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mata idan abu ya sha musu kai ko ya ɗaure musu kai na harka addini, sukan yi lullubinsu su zo gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi tambaya. Hanna na Aisha tana cewa madalla da mata su ne matan Madina, wanda kunya bata hana su idan suna da wato tambaya su zo su tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka kenan wajibi ne a buɗewa mata makaranta domin a ilimantar da su. Amma malamai sun ce mace za ta samu iliminta ne ta hanyoyi guda huɗu. Hanya ta farko dai shine iyayenta kafin ta yi aure ya kamata ce sun sa ta a makaranta tun tana ƙarama, domin ta iya karatun Alkur'ani, ta iya karatun hadisi da karatun fikihu, kuma a koya mata mu'amala na zamantakewa da mu'amala ta aure da sauran abubuwan da take buƙata kafin ta tafi gidan miji. Amma tun da yanzu mafiya akan yi sakaci, ka ga yarinya har ta kai munzalin aure, amma wata ba ta da cikakken ilimin addini, ba ta da cikakken ilimin rayuwa da gogewa da sanin inda za ta je ta yi aure. To idan mutum ya auro mace ya ga ba ta da ilimi, to shi a kan kansa mijin shine hanya ta biyu, shi ya kamata a ce ya karantar da matarsa. Shine abin da ya fi komai kwanciyar hankali, ka sa wa matarka littafi ka dinga koya mata na addini, wanda ya shafi tauhidi, wanda ya shafi hadisi, wanda ya shafi sauran fannoni masu amfani, fannin zikiri, fannin salati, fannin istighfari da sauran azkar na safe da na yamma da addu'o'i, yadda mace za ta zama cewa ta samu cikakken ilimi na addinin Musulunci. Idan miji yana da ilimi amma ba shi da lokaci ko ba shi da ilimin, to wajibi ne a nemo, in akwai mace malama, ita ya kamata a nemo a tara mata mata ta koyar da su, domin mata sun fi sakin jiki da 'yan uwansu mata, kuma akwai tambayoyin da ba za su iya wa kowa ba sai 'yan uwansu mata. Wannan yasa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Nana Aisha da Nana Ummu Salama, kowacensu tana da makaranta wacce take karantar da mata. Kuma in mata sun zo da tambayoyi kai tsaye sukan tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ko matan Annabi su je su tambayo Annabi sallallahu alaihi wasallama, amsar da ya bayar su kuma su koya wa waɗannan matan. To idan waɗannan abubuwa uku ba su samu ba, a gida ba a karantar da ita ba, kai mijinta ba ka da ilimin da za ka koyar da ita, sannan na uku ba a samu wata mace mai ilimi wacce za ta buɗe makaranta tana koyar da mata ba, don an samu malamai da ake kyautata musu zaton suna da tsoron Allah, suna da hankali, to ana iya ba su matan su koyar da su. Kamar yadda dama muna ga a jami'o'i da makarantu ma waɗanda ba addini sak ba, mutum yakan tura yarsa ta je ta karatu ko ya tura matarsa ta je ta karatu. To balle makarantun addini, in dai an yarda da tarbiyyar malaman, an yarda da tarbiyyar makarantar, za su kiyaye alaƙoƙinsu da mata, Domin su mata alaƙar su dole sai an yi ta akan tsari. Idan an buɗe makarantar matan aure, to dole ne a sa dokoki aƙalla guda biyar. Na farko, duk wacce za ta zo makarantar nan ya zama ta cike fom da izinin mahaifinta ko izinin mijinta ko tana da maharam. Sannan na biyu, a tabbatar in tana da wani nau'i na ciwo ko nau'i na rashin lafiya a bayyana shi. Domin mace tana iya zuwa makaranta ta gamu da wata larura, kuma sannan ana neman danginta a rasa, ko kuma wanda ya santa ko ba a san tana da wannan ciwon ba. Sannan na uku, lalle mace ta yo shiga wacce za ta rufe jikinta kaf, abinda kawai ya halasta shine tafin hannunta da shatin fuskarta. Wasu malamai suna ga fuskar ma a rufe ta yafi. Sannan na huɗu, a tabbatar cewa wannan makaranta tana da tsari na koyarwa mai kyau da dokoki da za su yanke babu wata alaƙa tsakanin malami da ɗaliba in ba harkar ilimi da koyarwa ba. To in aka sa waɗannan dokoki kuma aka hana siye da siyarwa, aka hana sauran abubuwa na gulmace-gulmace na mata, kamar zuwa da kwalliya ko zuwa da ado ko yin ƙawaye ko zaman hira bayan an tashi, ko kuma sauran abubuwa da aka san cewa za su iya keta alfarmar musulunci ko makarantar, a sa dokoki a kai. To an yarda da tsarin makaranta mai kyau ne, ba laifi mutum ya tura matarsa ta je ta yi ilimi. Domin Shehu Usmanu Dan Fodiyo lokacin da ya zo ya buɗe makaranta yana koyar da matan aure, sai aka samu wani babban malami daga yankin Maiduguri ana kiransa Gwani Mustapha. Sai ya rubuto wasiƙa zuwa ga Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce mun samu labari ka buɗe makaranta kana koyar da mata, to wannan abin da kake yi laifi ne. Sai ne Shehu Usman Dan Fodiyo ya sa Abdullahi na Gwandu ya rubuta mar amsa da irin baitukan da ya rubuto kamar yadda ka cin Tazyinul Waraqat. Ya ba shi amsa cewa mu mun zo mun tarar da mata ne a cikin shirka, mun tarar da su a cikin jahilci da surkulle da al'adu da sauran abubuwa marasa kyau. Saboda haka muka zo muna koya musu addini, kuma mun ware matan daban mazan daban. Amma shaidanu in suka zo su ce muna cakuɗa maza da mata a wajen koyarwa, ya ce ba haka muke ba. Yace kai in ma mun cakuɗa sun, tunda dai za mu raba su da shirka, mu raba su da al'adu munana da camfe-camfe da sauran abubuwa na tsafe-tsafe, to ai wajibi ne mata su yi ilimi domin su fita daga wannan ƙangin da suka samu kansu a ciki. To saboda haka kaga kenan ashe lalle in babu waɗancan matakai guda uku, to babu laifi a buɗe makaranta domin a ba wa mata ilimi, domin yadda za a maka tambaya a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, haka su ma mata za a yi musu wannan tambayoyin. Yadda za a tsaye da kai a gaban Allah ka yi bayanin iliminka, ka yi bayanin kuɗinka da rayuwarka da lokacinka, su ma mata za a yi musu wannan tambayar. Yadda za a tambaye ka tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji, su ma za a yi musu wannan tambayar. Yadda za a tambaye ka rukunan imani, haka za a tambaye su. To kaga ashe kenan ba yadda za a yi a dinga ba wa maza ilimi kawai a hana mata ilimi. Wajibi ne a ba wa mata ilimi na addinin musulunci bai ɗaya, har ma muna buƙatar mu samu manya-manyan shehinnai na tafsiri da shehinnai na hadisi da shehinnai na fikihu da shehinnai na lugha da shehinnai na usulul fiqh da tafsiri da dukkan fannonin nan. Muna sha'awar mu ga mata sun yi zurfi har sun fara rubuta tafsirai littafan hadisi, wanda wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Za mu ga lokacin shi Usman Dan Fodiyo akwai Nana Asma'u da Nana Maryam da Nana Fatima. Waɗannan mata guda uku duka 'ya'yan shi Usman Dan Fodiyo ne, kuma dukkaninsu malamai ne, suna da rubuce-rubuce da harshen Larabci da harshen Hausa da kuma harshen Fulatanci.
Na'am. Wannan kuma akarmakallahu cewa ya yi wani mutum ne ya faɗa ruwa ya mutu, amma kuma yana shan giya. Ya ce to shin ya yi shahada shi ma? Daga Baba Gardi.
To hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce biyar sun yi shahada musulmi. Idan mutum ya faɗa ruwa, wato ruwa ya shanye shi, ba wai ya faɗa da gangan ba, ruwa ya shanye shi a matsayinsa na musulmi har ya mutu, to ya yi shahada. Hakanan wanda gini ya rubzo masa, shi ma ya yi shahada. Wanda wuta ta ƙone shi, shi ma ya yi shahada. Wanda ya mutu da ciwon ciki, shi ma ya yi shahada. Da matar da ta mutu a wajen haihuwa, ita ma ta yi shahada. Matuƙar tun da dai musulmi ne, wannan shan giya laifi ne tsakaninsa da Allah. Wannan kuma shahada ce annabi ya faɗa, dukkan musulmi in ya mutu ya yi shahada. Ai wanda ya sha giya ba wai kafiri ba ne. Shan giya baya fitar da mutum musulunci. An samu wani mutum a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama ana masa laƙabi da himar. Mutum ne mai ban dariya, mai barkwanci, amma yana shan giya. Da sanda ya sha giyan nan, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya gan shi zai sa a kamo shi a yi masa hukunci, a yi masa kusan bulala 40 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Sai ran nan wani sahabi ya la'ance shi, ya ce, kai ku Allah ya tsine ma albarka, mamakin yadda ake yawan kawo ka kullum a cikin maye kana buge. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Kada ka taimaka wa shaiɗan a kansa domin yana son Allah, yana son manzon Allah. Kaga wannan ɗan giyan da yake buge kullum, amma Annabi ya tabbatar cewa masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wai dan ya sha giya ba ana nufin cewa ya fita daga ya aikata sabo ne. Saboda haka abin da ake shine ya tuba daga shan giyar, ya istighfari, ya daina. Amma wannan ba zai sa idan Allah ya kawo wata falala shi ma ya samu ba, kamar yadda kuma ba zai hana an ana ba da wata daraja shi ma a bashi ba. Sai dai kawai shi darajarsa ba za ta kai ta wanda shi kuma baya shan giyar ba.
Daga Fatima Gusau, jihar Zamfara, ta ce, don Allah malam ka yi nasiha akan irin matan nan da suke aibata yaro a gaban mahaifinsa domin mahaifin ya ji cewa baya son sa, saboda ba su suka haife shi ba.
To halin da wasu mata suke yi na ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin ‘ya'ya da mahaifa domin ya tsine masa, ya kore shi, ya la'ance shi, ya bayar da shi saboda ba ɗanta ba ne, wannan sharri ne babba take dasawa a cikin al'umma. Kuma ba dole ne wannan ‘ya'yan nata da take musu gata take lalata wasu natan su yi albarka ba. Mai yiwuwa kuma waɗannan ɗin da take so ta ɓata tsakaninsu da iyayensu su ne masu albarka, su ne masu alkhairin, su ne waɗanda za su yi arzikin duniya ɗin da na lahira, wanda ita kanta in ta kyautata musu zamantakewa sai ta ci moriya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci dukkan wanda zai samar da rashin jituwa tsakanin musulmi, sawa'un wannan tsakanin miji da mata ne, ko tsakanin ɗa da uba ne, ko aboki da aboki, ko mata da miji, ko ‘yan uwa da ‘yan uwa, ko kuma abokan zama, ko masu sana'a ɗaya, ko masu ƙungiya ɗaya. Mutum ya je ya yi wani abu da zai raba tsakaninsu don ya haifar da fitina, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi tantirin ashirari. Ya tabbata hadisi yana cewa shirarul khalqi almasha'una bin namimati, tantiran ashiraran wato bayi su ne masu yawo da annamimanci. Albaghuna lil bura'il aib, masu nema wa marasa laifi laifi. Almufarriquna bainal ahibbati, masu raba tsakanin masoya. Duk mutumin da ya siffatu da siffofin nan guda uku, to shine tantirin ashirari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu yawo da annamimanci da za su haɗa husuma, su tada wutar rigima tsakanin wane da wane ko wance da wance, sawa'un miji da mata ne, ɗa da uba ne, ɗan uwa da ɗan uwa ne, aboki da aboki ne, suka tayar da husuma da fitintunu tsakaninsu, to waɗannan su ne ashirarai. Sannan masu raba tsakanin masoya, masu kuma dangana laifi ga wanda ya ba su ce yayi laifi. To matar da take ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin ‘ya'ya da ubansu, ita ma ta shiga cikin wannan hadisi, tana cikin ashiraran mata. Kuma ba dole ba ne abin da take nufi ɗin ya zama ya yiwu. In Allah ya ga dama sai uban ya gane, ko kuma tunda ba da laifinsa ba ne ke kike haɗa hutar, sai tsinuwar ta ki hawa kansa ta koma kanki ke da ‘ya'yanki. Allah ta'ala ai ba azzalumin kowa ba ne, ba dole tsinuwar ta bi su ba, saboda ba laifi suka wa mahaifinsu ba, ke kike hura wutar mahaifinsu ya tsane su, ya tsine musu, ya guje su. Saboda haka in ba sa kika ci ba sai tsinuwar ta dawo kanki ke da 'ya'yanki. Mata da suke da irin wannan halin su yi maza maza su tuba su koma zuwa ga Allah, su bawa Allah lamarinsa. Shi ɗan adam ajiyar Allah ce, Allah shi ya san me ya kunsa a cikin mutum. Baka san wanne zai albarka ba, baka san wanne zaka ci moriya ba, baka san wanne ne zai zama yayi arziki ba. Saboda haka ka kyautata wa kowa tarbiyya, ka kyautata wa kowa zato, ki yi alheri ga naki da ba naki ba. Wata rana sai ki ga ‘ya'yan da zaki ci moriyarsu, sai ki ga ma ba waɗanda kika haifa ba ne, wasu daban sai Allah ya kawo miki su, su zo ki ci moriyarsu. Don haka duk masu irin wannan halin su tuba, su gaggauta tuban kuma.
To Allah ya samu dace, amin summa amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin. Muna addu'ar Allah ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan ana muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلى صلاة